Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu na yau. To, kamar da ku gani a saman title ɗin bidiyon ga, insha Allah na ce zan nuna muku yadda za ku fassara kowane irin fim ne wanda ba Hausa ne ba, amma kuma ku kalle shi a matsayin Hausa. Ta ya ake yin wannan abun? Kai tsaye mu je a cikin darasin namu domin in nuna muku. So yan uwa, ina so idan kai sabo ne a channel ɗin, so za ga alamar subscribing ga ta nan a ja, sai ka taɓa mana ita. Bayan ka taɓa alamar subscribing, sai ka taɓa ƙararrawa, sai ka zaɓi wannan ta sama. Kai tsaye yanzu haka daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a nuna da kai. Sannan ɗan uwa, idan kana da kirki, sai ka daure ka danna bidiyon ga alamar liking kamar hakan ga. To yanzu kai tsaye mu je saman darasin namu. Da farko zan ajiye muku link ɗin application a saman description ko wajen comment na farko, sai ku je ku ɗauka ku yi download ɗin shi. To yanzu kai tsaye bayan ka taɓa ko application ɗin, za ka gan shi gashi nan ya bayyana a saman fuskar wayarka ga nan, sai ka dafa shi kamar haka. So bayan ka taɓa application ɗin, so da farko tun da ni daman na shige shi, kai da farko idan ka shige shi zai baka wasu 'yan umarni, ce ma'ana ka bashi umarni a saman wayarka, sai ka bashi wannan umarnin naka. Bayan ka bashi, so kai tsaye ga wuraren, ga irin fina-finan da ke da kwai. Idan kuma za ka iya yin searching, za ka iya yin searching a nan wurin kai tsaye, ba ka da matsala. To yanzu ba searching nake son yi ba, so kai tsaye bari yanzu in taɓa akan nan wurin. So ina taɓa nan wurin, so kai tsaye zai fiddo mana bidiyo ga sanan. Misali kuna ga wannan bidiyon dukkan su ba Hausa ne ba. To ta yaya za a in taɓa su kuma in kalle su a ji abin da ake faɗi? Kai tsaye sai ka taɓa bidiyon kamar haka. So ina taɓa bidiyon kamar haka, gashi nan kuna gani. So yanzu bidiyon zai fara. Da farko kafin ya fara ma, so kun ga abin da ya rubuta mai fassarar recording. Kai tsaye sai ka taɓa bidiyon kamar haka. Bari mu ji me ake cewa. So kai tsaye za a yi magana da yaren in na English ne ko Faransi, gashi nan kuna ne aka ta ce na gode.
I am a journalist.
Ni
My job is to talk
So gashi nan kuna ganin rubutun, gashi nan an tana magana da English amma kuma an fassara shi. Aiki na shine yin magana da mutane daga kowane fanni a rayuwa. So gashi nan kuna gani.
to people from all walks of life all over the world.
Duk faɗin duniya.
Today I want to tell you why I decided to do this
A yau ina so so gashi nan da kuna gani za tana magana da yaren Ingilishi, so sannan kuma ana ma fassara da Hausa, gashi nan kuna gani. To duk fim ɗin da kake so a taka za ka kalle shi. Ana magana da yaren da ake yin shi, sannan kuma ana rubuta ma da yaren ka na Hausa nan wurin ƙasa. A nake ce muku bisalam, kar ku manta da yin share.